Hakika mutanen Nijar, ni Khadija Mai Bakin Kiss ina mai baku hakurin abin da na faɗa kuke ganin kamar na ci zarafin ƙasar ku.
Yadda aka kai amarya Dr. Aisha Kwankwaso gidan Fahad Dahiru Mangal. Zagin 'yan Nijar, Khadija Mai Bakin Kiss ta janye kalamanta. To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, an ga yadda aka kai 'yar gidan Kwankwaso Aisha gidan Fahad angonta a jihar Katsina, inda aka ga yadda aka yi ruwan motoci da jirage wurin kai amarya. Lalle dangin ango sun zo jihar Kano inda aka yi sha biki bidiri, daga nan kuma suka ɗauki amaryarsu suka haura da ita. Idan muka ce haurawa muna nufin a private jet, wato jirgi na musamman aka ɗauke ta domin a kai ta gidan mijinta. Wanda wannan bidiyo shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane suka yi ta musu fatan alkhairi da kuma jin daɗi ganin yadda aka yi aure cikin mutunci, aka haɗa manyan ƙasashe, aka yi zumunci da sauransu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Daina kuka.
Daina kuka, iki ya haƙuri. Na kai miki a hankali. Bismillah. Tana yi?
Tana yi.
To, bismillahirrahmanirrahim. Haƙuri. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya sa ki zama tsohuwar ki. Allah ya kawo da dukkan abin ki. Duk alkhairin da yake ciki. Haƙuri, kau da shi. Ki daina kuka, ya isa haka yi. Kada kanki ya ciwo. Kin ji ko? Ya haƙuri. Ki daina kuka. Ki daina kuka.
Haƙuri.
Easy. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ta kamata ku a tafi. Ya haƙuri, ya haƙuri. Yi shiru, yi shiru, yi shiru.
Ya haƙuri. Mata tishi.
Sa a shiga a sa a tabbatar da alheri.
Sa albarka.
Da takalmi.
Da takalminta a ƙafa.
Eh, a sa mun a mota. Zan mayarwa da mama.
Sa a shiga a sa a sa a shiga a
Jakata mama nan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine zagin 'yan Nijar da Khadija Mai Bakin Kiss ta yi fa a halin yanzu ta fito karo na biyu inda ta janye kalamanta. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta nemi afuwar 'yan Nijar, inda ta ce Hassan Makeup ne duk ya jawo, saboda shi ne ya ɓata mata rai. Ta fito bainan nasi ta tsine masa albarka, sai ta yi suɓutar baki ta kira ha da sauran 'yan uwansa 'yan Nijar. Wani daga nan ne fa aka fara rikici. Dama rikicin ya barke tun jiya, inda wani ɗan Nijar ya fito ya caccaki Khadija Mai Bakin Kiss, inda ya mata warning kan cewa kar ta sake sako 'yan Nijar a faɗa su ta bariki. Da sauran dai wasu maganganu da aka yi ta yi, inda aka yi alawade da wannan abin da Khadija Mai Bakin Kiss ta yi. To sai dai kuma ta gane kuskurenta, ta fito a bainan nasi ta nema afuwa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Hakika mutanen Nijar, ni Khadija Mai Bakin Kiss ina mai baku hakurin abin da na faɗa kuke ganin kamar na ci zarafin ƙasar ku. Ita rayuwa da kuke gani kowa da kalar kaddararsa. Na yi subutul kalamu ne.
Sakamakon ina son in ci uban wannan ɗan daudin Hassan Makeup. To Allah ya sa ne maganar da bata dace ba akan ƙasar ku. Ba wai zagi na ya kamata ku yi ba, ja na ya kamata a jiki ku yi min nasiha. In ba ku haƙuri. Ni ina mai janye magana ta na cewa da na yi Ubangiji Allah ya yi muku azaba kaza kaza mutanen Nijar, ba sai na maimaita ba, duk da an ce wai in ka kuma maimaita sabo sabo ne. Dan Allah dan Annabi mutanen Nijar, ina mai baku haƙuri, ba wai dan ina jin tsoro ba, kawai saboda malamai da kuma manyan mutane, mutanen arziki. Amma na ji babu daɗi sosai zagin da yara yaran nan suke mun. Ba wai dan ina jin tsoro ba ko kuma ina tsoron wani abu, sakamakon na san na yi kuskure. Ni musulma ce kuma ba zan so a ci zarafin ƙasata ba, amma ina mai janye kalami na ga manyan mutane da malamai da iyaye. Amma Hassan Makeup ko me shi ya ja muku yau? Kuma Hassan Makeup, akwai bidiyon da kai wa G-Fresh, wallahi wandonka daga tsakiya ya yage, kuma wallahi baka kula ba ne ba, wala a kula wandonka yake. Da Allah mutanen Nijar a yi haƙuri a yafe min, ina mai janye magana ta, amma ku gaya wa Hassan Makeup wandon shi ya yage, tsakiyar wandon shi ana hango na ciki baki. Wallahi ba ƙarya ne, ku je bidiyon ku duba.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai ga yadda aka kai amarya Dr. Aisha Kwankwaso gidan Fahad Dahiru Mangal cikin mutunci da daraja, inda aka ga su private jet ne, motoci da manya-manyan ƙasar nan sun halarci wannan biki, inda aka yi ta shagali da bidiri-biriɗe da sauran abubuwa ne da kuka gani. Lallai waɗannan abubuwa sun ba wa mutane mamaki, inda aka yi ta wa amarya da ango fatan alheri. Kana kuma kun ga yadda Khadija mai bakin kiss ta fito ta ƙaryata kanta, ta janye kalamanta kan zagin da ta yi wa 'yan Nijar da sauran wasu maganganu dai da ta yi, inda ta ce kar su ji haushinta, Hassan Makeup ne ya zuga ta, amma yanzu ta gane gaskiya. To masu sauraro, nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.